Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Rufaffen Duma kashi na uku. Miss Maryam, ba ni da lokacin ɓatawa. Zan kwanta, za ki iya zama a nan na kwana 2 har a gyara gidanku. Sannan zan saka a binciko miki mahaifiyarki. Ta yaya za ka nemo ta? Kika sani ko na san su? Ta zaro idanuwanta waje sosai tana matsawa baya cike da tsoro, a cikin ranta kuwa cewa take, "Kadda na yi gudun gara." Murmushin da ya saba ya ce, "Come on, wasa nake yi." Wani ɗaki ya nuna mata daga gefe ya ce, "Za ki sauka a nan." Daga nan ya wuce ya batta a wurin. Takardar ta jawo wannan tashin hankali. Ta ciro daga cikin aljihun rigarta ta ƙare mata kallon. Hango fuskar baba mai gadi ta a cikin takardar. Tuni ta rintse idanuwanta gam. Har a lokacin tana jin jinin shi a jikinta. Su waye wannan? Me suke so? Su waye Paul Stone da Inspector Sami Ibrahim? Idan ina son sanin abin da yake faruwa, dole ne na san su waye su kuma meye mafarin komai. Da wannan shawarar ta kwanta bacci. Tagogi da labulaye duk a rufe suke. Kun san dai bango ma yana da kunne. Teburi ne mai faɗi zagaye da shahararrun mutane masu ji da kansu. 'Yan siyasa, 'yan kasuwa, 'yan jarida tare da 'yan sanda. 'Yan siyasa fuskokinsu ɗauke da murmushi mai ɗauke da siyasa. Kowanne yana kallon ɗan uwansa da idanuwa tamkar 'yan adawa. Ɗaya daga cikinsu ya gyara murya yana kallon kowa cikin nutsuwa. Mun taru a nan domin mu tabbatar da cewa kasuwancinmu na makamai zai ci gaba da gudana ba tare da wata tawaya ko tsangwama ba. Dukkaninmu a nan mun san me muke nema, wato kuɗi, iko da kuma kariya daga bincike. Sanata Shamsu Waziri, me ka zo da shi? Sanata Waziri mutum ne da jama'a suke gani a matsayin jagora na gari, mai kuma kishin ƙasa, amma a zahirin gaskiya shi ne ginshiƙin wannan taro na cin amanar ƙasa. Ya ɗauki gilas ɗin da aka zuba masa giya a ciki ya kurɓa yana murmushi, cike da makirci ya ce, "Dole ne mu daidaita gwamnati da neman ƙarin kuɗaɗe, jaridu na neman labarai, 'yan sanda suna neman rabo. Yanzu ba mu da lokacin wasa. Duk wanda ya karya doka ko yarjejeniya da muka kafa zai iya shiga cikin jerin mutanen da za a iya kawar da su a doron duniya." Daga gefensa wani ya saki dariya ya ce, "Mutuwa ko rayuwa duk ciniki ne, amma muna da buƙatar tabbatar da cewa jama'a a waje suna ganin wannan taron a matsayin tattaunawa tattalin arziki ba wani abin daban ba. Alhaji Ma'aruf, ka faɗi magana mai kyau, ka san kuwa yanzu an fara sawa lamarin ƙasa idanuwa?" Cewar Tanimu Gata, kwamishinan 'yan sanda. A nan dai suka ci gaba da tattaunawa akan abubuwan da suka shige musu kai, musamman ma da suke zargin wani ɗan jarida da ya saka musu idanuwa. Paul Stone da ya jiƙe jagab da gumi a cikin durowar da ya ɓuya, ya ji cikinsa ya ɗori ruwa. Sun fara zargin yana sa musu ido kenan. ‘Yar ƙaramar kyamararsa ya maida cikin wata ƙaramar jakarsa da ya gama ɗaukansu a hoto ba tare da sun sani ba. Takardar ya kalla yana tunanin wannan ba iya taron yadda za a shigo da makamai ba ne, makoma ƙasa ce gaba ɗaya. Bayan kowa ya fita da mintuna 30 ya fito daga maɓoyarsa, ta inda ya sallaɓo ya shigo ta nan ya koma. Yana fita ya saka facing cap, ya sa face mask amma ya sauke akan haɓarsa, ya saka baƙin gilashi. Jakarsa ya gyara wa zama a kafaɗarsa ya kuma karya kwana, yana karya kwana kuwa ya ci karo da wani yaron ogansu. "Yallaɓai Paul, me kake yi a nan?" Paul ya haɗiyi yawu da ƙyar ya fuskance shi ya ce, "Na zo ne na gana da wani, me kake yi a nan?" "Tare muke da oga, yau sun yi wani meeting ne." "Ok, bara na tafi, sai mun haɗu a ofis." Ya faɗa yana raɓarsa ya wuce. Bin sa da kallo bai yarda da shi ba, hakan ya saka ya zaro wayarsa ya soma kiran ogansu. Paul Stone na fita kuwa ya san cewa akwai matsala, asirinsa ba zai rufu ba, za su zarge shi. Wayarsa ya zaro ya kira amininsa Smith. Sai dai aka yi rashin sa'a, Smith bai ɗauki wayar ba. Sau uku yana kiran Smith amma bai ɗaga ba, sai ya tura masa da saƙo. "Akwai babban al'amari da ake shiryawa akan ƙasata da talakawanta. Ina buƙatar taimakonka, Smith." Ya tura masa da saƙon. Sai da tun kafin ya tsallaka wurin motarsa, wata farar mota bus ta sha gabansa. Aka ɗauke shi aka sa shi a ciki. Daga wannan rana, babu wanda ya ƙara ganin Paul bari a san me ya same shi. Yallaɓai Waziri firgigite ya dawo cikin hayyacinsa, ya juya ga babban yaronsa. "Ka tabbatar da cewa Paul Stone baya raye?" Ya jefa masa tambayar kai tsaye. "Yallaɓai, me yasa ka tambaya?" "Abubuwa ne na ga suna son su soma rincaɓe mana gaba ɗaya. Akwai wani abu da ba ma gani kuma yana kusa da mu." "Yallaɓai, kamar saura shi ma babu shi, ka kwantar da hankalinka." Zaunawa Sanata Waziri ya ɗaura ƙafarsa ɗaya akan ɗaya, ya zari sigari guda ɗaya ya saka a baki ya kunna, ya mata zuƙa ɗaya. Kusan minti 2 bai kuma cewa komai ba, sai da ƙarshe ya ce, Kuɗi da jini ɗaya suke. Wannan haka yake, yallaɓai. Me ya kawo ka? Akwai saƙo ne daga boss. Boss? Ƙwarai yallaɓai. Me ya faru? Akwai wata ƙura da take son kunnowa ne. Wai ƙurar nan ba za ta bar mu haka ba? Kar fa a zo a yi ƙurar da za ta kashe mu gaba ɗaya. A'a ba da yallaɓai. Wannan ƙurar ƙarama ce, ba za ta yi wuyar ladabtarwa ba, ɗan kwali ce. Ya fashe da wata iriyar dariya yana kallon yaronsa Timo ya ce, Timo, gaskiya ne a gaya wa boss, wannan ɗan kwalin na sharar datti ne. Kada ya damu, ko bangis ma ya isa ya maganinta. An gama yallaɓai, na barka lafiya. Ya ɗaga mai hannu kawai ya zaro wayarsa. Akwai wata ƙaramar ƙura da ta taso, kuma an ce min daga ɓarin ku ne. Ina son a yi min maganinta da gaggawa. Daga ɗaya ɓarin ya ce, Yallaɓai, ai ina shirin kiran ka ka kirawo ni. Saƙon boss ya iso mini, kuma ina kan aiki a kai. Sai dai fa ta yi ɓatan dabo, amma akwai asawarta a hannunmu. Ni kuma sai nake ganin a saki asawar tata, za mu haɗa mata babban shiri a sauƙaƙe, za mu gama da ita. Amma ba ta wannan hanyar ba. Idanuwan jama'a ya fara dawowa kanmu. Kar kashe-kashen ya yawa, a sannu ake taku, ina fatan ka gane. Na fahimta, zan kira Gata yanzu sai ka ji mu. Gata na kwance a wani ɗakin hotel, gefensa budurwa ce sun gama sheƙe ayarsu. Yana ganin wayarsa ta fara haske, ya tunkuɗe budurwar daga gefensa. Bai ɗaga wayar ba, ya kalle ta yana zare mata idanuwa, ya yi mata nuni da hanyar waje. Ya ɗebi kayanta ya watsa mata tare da jefa mata bandar ɗin kuɗi akan fuskarta. A fusace ta rarumi kayan da kuɗin tana gunguni ta fice waje. Tashi ya maida ƙofar ya rufe, ya ja labule ya koma kan kujera ya zauna. Ranka ya daɗe, afuwa, ina ban ɗaki ne. Ban tambaye ka ba, duk da na san babu wani ban ɗaki da kake ciki. Ina da labarin komai akan waɗanda suke a ƙarƙashina. Kana can kana hutawa dai. Amma kar ka manta, a harƙallan mu dole ne kai taka tsantsan saboda gudun set up. Afuwa ranka ya daɗe, zan kula. Beta. Ranka ya daɗe, wani abin ne ya taso? An gaya mini an kama mahaifiyar wata 'yar jarida? Haka ne yallaɓai. A mai da ita gidanta. Wasa ya sauya. Dole ne ma takun wasan ya sauya. Ku jira umarni na gaba kawai. An gama yallaɓai. Yadda kuka ce hakan za a yi. Suka ajiye waya. No, kar ka damu. Shawo kanta ba zai zame mini babban aiki ba. Sai dai yadda zan shigo da ita cikin wasan ba tare da ta sani ba shine nazarin da nake yi. A tunaninka hakan zai saka ka samu abin da kake so? Tun a karon farko da na ganta, na gane cewa ita ce za ta iya yi mini aiki na ba tare da gargada ba, sai dai akwai hatsari a hakan. Kai ka san su waye su da kuma ƙarfinsu. Muhammad, gaskiya ka bi ta tawa, ka sauya shawara. In na riga da na yanke shawara, kai ma ka sani bana kuma sauraron kaina bare kuma kai. Ka sake tunani da ita mace ce. Zan zame mata garkuwa. Muhammad, anya kuwa iya aikinka kake so a yi maka? Kar ka shiga inda ba haka ba ne, kuma kai ka san koma menene zan yi domin na ga ƙarshen su. To me yasa kai ba za ka yi ba? Saboda idanuwansu na kaina. Ita ma ai ta shigo cikin kafcan nasu, neman ranta fa suke. Faisal, kai amini na ne kuma na yarda da kai. Ina so ka yarda da ni, ni ma babu abin da zan bari ya same ta. Na yi maka wannan alƙawarin. Na yarda da kai amma ina tsoro. Tsoro dole ne, amma rama cuta gun macuci bai zama illa ba. Ba iya kai kaɗai da kai magana ba. Allah ya sa wannan plan ɗin ya ci. Insha Allah. Kar na manta, ni mara na neman ka. Faisal, ba ruwa na fa, ni kawai ɗan saƙo ne. Ka gaya mata bana nan, idan na dawo zan neme ta. Muhammad bai ba shi damar ƙarasawa ba, ya kwashe kwamfutar. Ya koma ya jingina da kujera yana jin kansa yana masa ciwo. Ya gaji, amma idan yana son ya cimma manufarsa, dole ne ya yi duk abin da zai yi domin ya samu matsawa. Dawowar Nimra cikin rayuwarsa zai iya haifar masa da matsatsalu marasa iyaka. Tashi ya ɗauko PCM ya sha. Yana tsaye jikin tagar ɗakinsa, iska na kaɗa mai labule. Kamar dai akwai hadari a garin. Idanuwansa suka sauka akan Maryam, zaune a wurin hutawarsa. Ta ci kwikwiye kanta wuri guda, ta cire akan kujera ta dunƙule. Bayan da yake kallo da kyau, fara ce sosai kuma tana da gashi. Baya son yayi hakan, amma hakan shine kaɗai mafitarsa. Wasu lokutan kana haɗuwa da mutane baka shirya ba, sai dai zuwan wasu alkhairi ne a rayuwarka da kai da shi baki ɗaya. Zuwan Miss Maryam ba haka kawai ba ne. Tunaninsa ne ya katse yayin da wata ƙaramar waya sai ta yi ƙara ɗin ɗin ɗin. Alamun saƙo ya shigo masa, sai har baja da kore take yi. Mayya, wannan yarinyar ba za ta bar ni ba wallahi. Yana zuwa ya kunna wayar. Na san kana nan, kuma kana jin wannan saƙon a halin yanzu. Avoiding ɗina kake yi da gayya. Ni kuma ka sani, sunana na marana ce, a jini na yake. Ko ka kira ni ko na zo gidan naka. Murmushi ya ajiye wayar. Ya koma bakin tagar, ya ga har a lokacin tana nan. Yanke hukuncin zuwa ya zauna yayi, yana son ya san wace ce ita. Ba Da alamun dai daren bai yi miki nisa ba, ko da yanayin ne ya miki daɗi har yasa kika zaɓi ki zauna a nan. Juyawa ta kalle shi a hankali, ta saki murmushi a ƙasar ranta tana jin daɗin yadda take gaban allon kwaikwayonta, Di Muhammad Sagir. Kin kuma tafiya wata duniyar ne? Ta jinjina masa kai tana yaƙe. Kan ɗaya daga cikin kujerar ya zauna yana kallon ta ya ce, "Idan ba za ki damu ba, zan iya taya ki zama a nan?" Oh, bismillah, ka zauna. Zaunawa ya ta ƙura mai ido tana nazarin sauƙin halinsa. Tana mamakin yadda yake iya zama da ita bayan matsayinsu ba ɗaya ba ne. A waccan ranar kin yi mini tambayoyi game da ni. Yau ni ma ina so na yi miki tambayoyi idan ba za ki damu ba. Ina sauraron ka. Me yasa suka biyo ki? Ta yi ɗan murmushi ta gyara zamanta tana kallonsa ta ce, "Ni 'yar jarida ce. Ba kuskure ne ba domin na shiga gonarsu. Ko da yake ni 'yar ƙaramar 'yar jarida ce. Ina yin aikin ne da dukkan rayuwata. Sun biyo ni saboda wani abinsu da yake a hannuna. Ba kya tsoron su kashe ki? Da ina tsoro da ba zan shiga aikin jarida ba. Ya ɗan ɗaga gyararsa ya ci gaba. ‘Yar ƙaramar 'yar jarida ce ki, amma masu bibiyar ki manyan miyagu ne masu hatsari. Ko da yake ba sai na gaya miki ba tunda yau kin gani da idanuwanki. Da a ce ban zo ba, da wataƙila yanzu kin zama gawa. A hankali ta kalle shi ta ce, "Adalci baya zuwa cikin sauƙi. Idan muka yi shiru, gaskiya za ta mutu don tsoro. Ba laifi ba ne don na fuskanci hatsari. Laifin shi ne na san gaskiya na kuma take ta da takalmina na wuce, saboda ina tsoron kar na rasa raina. In dai fuskantar hatsarina zai hana zalunci yin ƙarfi, to zan zaɓi shiga hatsarin a koda yaushe. Kina da jarumta, akwai wuta a kalmominki sosai. Da a ce wasu ne ba ke ba, da tuni yau sun tsorata da abin da ya faru da ke a yau, da har aikin ma sai sun yi watsi da shi. Amma ke na ga ki riƙe littafinki kamar takobi. Shi ne takobina, kalmomin sun fara sashi idan ta kasance an rubuta ta da gaskiya. Miss Maryam, ina son sanin wace ce ke. Ina nufin ina son ƙarin haske a kanki. Ina son sanin me ya ja hankalinki har kika zaɓi wannan hanyar. Me yasa kike son kashe kanki saboda samo labaran da za su iya zama ajalinki? Tuni ya ga yanayinta ya sauya, muryarta ta yi ƙasa, idanuwanta suka cika tab da hawaye. I'm sorry in ba kya son ki gaya min, ba dole ba ne amma. Don Allah kar ki kuka. Na taso, ina ganin yadda zalunci ya cinye min mutuncin da nake so. Mahaifina ya rasa rayuwarsa ne saboda gaskiya. Tun daga lokacin na yi wa kaina alƙawarin sai na ɗora daga inda ya tsaya. Ko da a yau ni kaɗai ce muryar da ta rage, na sani na kuma imanin cewa murya ɗaya kaɗai za ta iya girgiza tsaunuka idan ta yi ƙarfi. Haka ne, amma me ya faru? Na taso gidan rufin asiri, mahaifina ɗan jarida ne, wanda a wancan lokacin an san shi saboda ƙwazonsa, sai dai ƙwazon nasa ya ja masa durƙushewa daga abokanan harkarsa. Mutum ne mai bin diddigin gaskiya da kuma taimakawa wanda aka zalunta. Ni Maryam tunda na taso nake jin karatun riƙe gaskiya daga bakin mahaifina. Mu biyu kacal ya haifa da ni da yayana Yusuf. Na shaida yadda talakawa ke shan wahala saboda rashin adalci. Mahaifina Kabir Umar ya shahara wajen rubuce-rubucen gaskiya da fallasa masu cin hanci da rashawa. Akwai wani babban bincike da baba yake yi wanda ya gano wani babban sirri akan wani ɗan siyasa mai ƙarfi wanda ya mallaki ikon da ya fi na ƙasa. Ɗan siyasar ne yana amfani da ƙarfin iko da kuɗi wajen cin zarafin mutane da sata kuɗin gwamnati. Akwai wani haramtaccen kasuwancin da yake wanda ƙasa bata sani ba. Mahaifina ne ya fara wallafa bayanai game da shi. Yana shirin buga cikakken rahoton da zai girgiza ƙasa da duniyar wannan ɗan siyasar. Sai suka yi nasara a kan shi. Kafin rahoton ya kai ga jama'a aka soma yi masa barazana. Daga baya kuma aka shirya masa ƙullalliya. Ranar da zai buga labarin ranar ya haɗarin mota ya rasu. Ni na san wannan shiri ne ba haɗari ba ne, kashe shi aka yi domin a ɓoye gaskiya. 'Yan sanda suka iya yin bincike, suka ce babu kes, ai haɗari ne da ya faru a gaban kowa. Na san baba ya fita da takardu da rikodin, amma ba a samu ko ɗaya a jikin shi ba. Shin ina suka tafi? Na san ba haɗari ba ne, an rufe bakinsa ne ta hanyar kawar da numfashinsa. A ƙoƙarinsa na tona wata gaskiya, wannan lamari ya tsaye min a rai, kuma ya bar mini tabo a rai. Tunanin jinin mahaifina da aka zubar saboda gaskiya shi ya zame min kuzari da ƙwarin gwiwa. Na ɗaukar wa kaina alƙawarin zan ɗora daga inda baba ya tsaya. Wannan ne ya saka na yi karatun jarida na zama 'yar jarida. Ban shiga don neman suna ko kuɗi ba, sai don ci gaba da gwagwarmaya da kuma yaƙar rashin adalci. To shi ɗan uwan naki fa yana ina? Ban ji kin ce komai a kansa ba. Hawayen da take ƙoƙarin dannewa ne suka zubo mata. Da sauri ta juyar da kai gefe ta sa hannu ta share hawayenta. I'm sorry, don Allah ki yi haƙuri, ki daina kuka. Wallahi bana so na ga mace tana kuka. Ba zan ƙara tambaye ki komai ba. Ba mu san inda yake ba. Wayar gari muka yi babu shi. Tsawon shekara 7 kenan mun saka a ranmu shi ma ya rasu. Haka kawai sai ya ɓata?
Ƙasa ce ta janye shi ko kuma sama ne ya haɗiye shi da za a ce ba a gan shi ba? Murmushi tai domin yadda ya maganar ma dariya ya bata, da dukkanin zuciyarsa ya magana. Zan je na kwanta, na gode. Na ji daɗi da na tattauna da kai. Dama abubuwa sun cushe min da yawa a cikin raina. Yau na amayar da su. Insha Allah da safe zan tafi gida. Bai zama lallai ki tashi ki same ni ba. Kamar yadda kika sani ni matafiyi ne. Zan iya yi maka wata tambaya idan ba za ka damu ba? Allah ya sa ba raina za ki tambaya ba. Ya faɗa cike da tsokana. Dariya ta tana kulle fuska. Tambaye ni, na fara jin bacci. Me yasa baka tare da mahaifinka? Kuma me yasa baka son a danganta nasararka da shi? Kusan sakan 5 ya ɗauka yana kallon ta kafin ya ƙyafta ido. Ya ɗan sauke ajiyar zuciya ya ce, Ba na son a danganta nasarata da shi, saboda na fi son duniya ta sani da ni kaina. A baya ma na faɗa ba na tare da shi saboda ni ba mazauni ba ne. Ban gamsu ba, amma ba zan tauna ba. Oh, ashe fa muryar reporter ce. Ta yi murmushi, har ya juya ta yi saurin katse shi da cewa, amma mahaifiyarka fa? Ban taɓa jin ka faɗi komai a kanta ba. Ta rasu. Ya faɗa da wani irin ɗaci a magana, har yana rintse idanuwansa biyu daga bisani ya buɗe su. Ayya, Allah ya mata rahama, Allah ya haska makwancinta. Amin, na gode. Ya faɗa yana juyawa da sauri ya shige ciki. Bayansa ta bi da kallo, akwai ɓoyayyen sirri a tare da kai. Kai ne tsanin da zan hau na kai ga nasara. Ta faɗa tana wani irin makirin murmushi. Idan ɗan yatsanka ya karye, ya zama dole ka kuma lanƙwasa shi kafin ya dawo daidai ya tsaya. Idan mutum ya kasa fahimtar naka yaren, kai ma sai ka fahimtar da shi da nasa yaren. Nimra Waziri ya ga shahararren ɗan siyasa nan da aka fi sani da Shamsu Waziri. Cikakkiyar 'yar boko ce kuma hamshakiyar 'yar kasuwa. Kusan rabin rayuwarta a Turai ta yi shi. 'Yar gatan mahaifinta ce, domin ko ita kaɗai ya mallaka. Hakan ya saka bata san wani abu wai shi babu ba, bare kuma kalmar a'a. Duniya babu abin da take so da muradi irin Muhammad Sayyar. A da suna soyayya kamar za su cinye junansu, sai dai wani mummunan al'amari ya afko. Hakan ya sa suka ja baya da junansu. Amma banda Nimra ta kasa mantawa da Muhammad. Shi kuma ya fi ta taurin kai, ya gaya mata ba za su koma kamar baya ba. Yanzu ma a zaune take kan wata ƙaramar kujera, ko kayan kirki babu a jikinta. Wata ‘yar ƙaramar shimi ce ta saka, sai wani gajeren wando. A tsakankanin yatsunta biyu kuwa, sigari ce take riƙe da ita. Cike da ƙulwa ta saka a bakinta, dai mata wata doguwar zuƙa har tana ƙwarewa saboda yadda ta ja ta da yawa. Tari ya sarƙe ta, aiko babu ƙaƙƙautawa ta dinga yin tarin nan, kuma ta kasa tashi daga wurin. Tuni launin idanuwanta suka sauya kala. Da sauri Hajiya Zuwaira ta ƙarasa kusa da Nimra tana shafa mata baya a hankali, tana hura mata iska akan fuskarta. Nimra, ba za ki daina yi wa kanki izaya ba akan wannan yaron mai shegen taurin kai ba? Mom, ba zan iya daina son shi ba. Kuna bani dukkanin abin da nake so, amma har yau kun kasa mallaka min Sayyar. Yaya kuke so na yi da rayuwata ne wai? Ba ni na zaɓi soyayyarsa ba, soyayyarsa ce ta zaɓe ni da kanta, kuma tana matuƙar wahalar min da zuciyata. Mom, kuna gab da rasa ni, idan ya so sai ku haifi wata ɗiyar bayan ni. Nimra, ba na son wannan banzar magana. Ina ce mahaifinki ya ce ki bashi lokaci za su yi magana da uncle ɗin naki ko? Da sauri ta jijjiga mata kai ta ce, Mom, kar ku yi wa kanku ƙarya mana. Kun sani Sagir ba zai taɓa jin maganar uncle ba. Ta kawar da kanta gefe tana murmushin takaici. Hajiya Zuwaira kuwa jikinta ya mugun sanyi. Ita fa tana son ɗiyarta kuma ba za ta iya naɗe hannunta biyu ta tsaya tana kallo a raba ta da ita ba. Dole ne yau ta kai wa Hajiya Mujiba ziyara. Kan Nimra ta shafa ta ce, I promise you, my girl, Sagir zai zama naki ko yana so ko yana ƙi. Rungume ta ta ce, Mom, yanzu na ji batu shi sa nake son ki. Hajiya Mujibat Bafulatana ce 'yar asalin jihar Adamawa. Tana da kyau daidai nata, fara ce tas mai ɗan jaja-jaja haka. Gashin gira ta sirara ne kamar an zana mata su. Fuskarta mai ɗan faɗi, hancinta ya tsaya ɗas akan fuskarta. Bakinta kuwa kalar ja ne kamar an shafa masa jan baki. Haƙoranta farare ne tas. Idan ta yi dariya kana ganin haƙoran makanta sama da ƙasa masu kalar golden ɗin nan. Wuyanta sun yake da wasu ɗan uban sinyari da sarƙa na gwal masu ɗaukar ido. Wata dakakkiyar shadda ce a jikinta kalar shuɗi mai haske kamar dai kalar sararin samaniya. An yi mata ɗinkin zamani irin na manyan mata masu aji. Ta kafa ɗaurin ɗan kwalinta irin na Turai 'yar aduwa. Hannayenta sun sha jan lalle da yi kalar marun hannu da ƙafa, sai farar fatarta da suka haska. Ga zobuna nan a hannunta su ma na gwal guda uku a jere. Iya wannan ya nuna mana daraja da dukiya ta Hajiya Mujiba. Falonta da jikinta wani irin ƙamshi suke fitarwa mai sanyaya ruhi. Hajiya Mujiba ɗawisu kenan sarkin ado, ba a banza kika sace zuciyata ba. Hajiya Mujiba ta saki wani irin murmushi cike da gadara da kuma iya yi ta ce, Nawan ni kaɗai, barka da fitowa annurin zuciyata gaba ɗaya. Alhaji Barau da ƙaton tumbinsa ya samu wuri ya zauna kusa da Mujibat. Hannunta ya kama yana murzawa sannan ya ce, "An ɗauki tsawon shekaru ba mu zaga ƙasashe ba matata. Abubuwa da dama sun sha min kai. Idan har ba samun kujerar nan ne ba, hankalina ba zai kwanta ba. Nutsuwa ma ba za ta dawo min ba." Hannunta ita ma ta ɗora kan nasa ta lumshe masa ido, ta yi alamun tabbacin ya kwantar da hankalinsa. Alhaji, ai bana jin wannan lamari. Ni na sani da yarda Allah sai ka yi sai kuma ka je. Duk maƙiyanka sai dai su zama fadawanka. Ai ba yau aka fara dama siyasar da kai ba. Wannan kafura ƙwaƙwalwar taka ai ba ta harbawa banza. Ya kuma sakin wata iriyar dariya sannan ya ce, "Bayan ke babu wanda ya san halina Mujiba. Shi yasa nake ƙaunaki, ba kya tsufa." A hankali ta jefa masa tambayar da take son jefa mai a siyasance. Ɗazu Ayan ya bugo min waya, ya ce ya kira ka baka ɗagawa, kamar dai akwai abin da ya faru yake so ku yi magana. Ban ga kiran nasa ba kuma, da ke hankali na kan yaron nan Muhammad. Tuni yanayin fuskar ta ya sauya, ta gyara zama tana muskutawa kaɗan ta ce, "Shi ma ina da magana a kansa ai. Yanzu haka zaka zuba masa ido yayi ta yin yadda yake so? Shekarunsa fa sun kai matakin ajiye iyali, kuma ka ƙyale shi yana zaune can wani gida daban a wata unguwa, baka ganin cewa akwai wani abu da yake aikatawa? Sannan hakan fa zai iya zama illa ga siyasar ka." Ya fitar da wani irin numfashi ya gyara zama ya ce, "Kin fa san waye Muhammad, kin kuma san halinsa tsaf. Na rasa yadda zan yi da shi, kuma na kasa lanƙwasa shi yadda nake so. Wai shin ma me ya haɗa ku ne?" Shiru ya yi tsawon wasu lokuta kafin ya kalle ta yana murza zoben hannunta ya ce, "Hajiya, wasu labaran ba a tuno su, idan aka tuno su za a samu gagarumar matsala. Ki bar magana kawai." Alhaji, ai na ɗauka ni da kai babu ‘yar wannan a tsakaninmu. Haka ne, amma wannan ba zan iya faɗarsa ba. Ina fatan za ki min uzuri kamar yadda kike min a baya. Haka ne, amma dai ka same shi, ka yi masa magana aurensa da Nimra. Hajiya ta kira ni, ina ganin kamar ma zuwa za ta yi ne mu yi magana. Alhaji Barau ya miƙe ya ce, "Kai haba, ku bari dai a bi shi a hankali. Ni dai kun san haifarsa kawai ne, amma ban isa na saka shi ko na hana shi ba." Hajiya ta buɗe baki cike da mamakin abin da ya faɗa. Karki mamakin hakan, domin hakan ba ɓoyayyen abu ba ne a wurinki. Sunana ma dan bai isa ya sauya ba ne, da zai iya, da kuma an yadda, to tabbas sunan uwarsa zai saka Maryam. Ambatar sunan Maryam kaɗai da aka yi, sai da ta ji kamar an kwaɗa mata guduma a tsakiyar kanta. Har ga Allah ta tsani sunan matar ma, duk da bata same ta a gidan ba, kuma bata sanya aka yi Barau ya rayu da ita ba. A yadda ta ji kawai an wayi gari da rasuwarta, ta kwanta lafiya, amma aka tashi da rashinta. An kuma ce wai zuciyarta ce ta buga, a cewar likitoci. Sai dai bayan mutuwarta, aka samu rashin jituwa da rabuwa kai tsakanin Muhammad da shi da Barau ɗin. Da kansa ya nemi kuɗinsa da faɗi tashi. Da yana ɗan zama ma a gidan. Daga baya kuma ya kwashe komai nasa ya bar gidan. Ko da leƙe baya zuwa gidan. Yaranta biyu da Barau ‘yan biyu ne ma, da Ayan da Aira, suna san Cairo suna karatu. Tafi ya yi mata akan fuskar ta ya ce, "Ina kuma kika tafi Hajiya?" Ta yi yaƙe ta ce, "Ina nan kawai ina tuna baya ne." To a tuna lafiya dai, sai na dawo ina da mitin da jama'a. Wai yau ne dama kamfen ɗin naku ko? Yau ne mana. Ai na sha'afa, to a dawo lafiya, Allah ya bada sa'a. Amin. Don masu sauraro, bari mu dakata a nan. Ku tara da ni a zuwan kashi na gaba kafin da nake cewa assalamu alaikum.